Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
An ceci mutumin da aka ɗaure shekara 30 da sasari a jihar Kano. 'Yan sanda a jihar Kano da ke arewacin Najeriya sun ceto wani mutum mai shekaru 55 da 'yan uwansa suka ɗaure na tsawon shekaru 30 sakamakon yana da taɓin hankali. Wani ɗan kare haƙƙin bil'adama, Sani Shu'aibu, ya shaida wa BBC cewa mutumin ya shafe shekaru yana cikin wahala, inda aka ɗaure shi jikin wani ƙaton ƙarfe a cikin wani ɗaki. Hakan ya sa ya faɗa wa 'yan sanda halin da mutumin yake ciki bayan ya samu labari kan mutumin, kuma suka ceto shi tare da 'yan sanda a garin Rogo da ke Kano. Mutumin yana da taɓin hankali kuma ya fara faɗa. A maimakon a nemo masa magani tun a shekarar 1990, sai mahaifinsa ya yanke shawarar ɗaure shi, in ji Shu'aibu. Bayan mahaifin mutumin ya rasu a shekarun baya, sai 'yan uwansa suka ci gaba da kulle mutumin. Amma a halin yanzu an sake shi. Wasu daga cikin makwabtansa da suka san halin da yake ciki sun taimaka wurin ceton, in ji shi. Mutumin mai shekaru 55 a halin yanzu yana babban asibitin garin Rogo, inda a nan ne yake karɓar magani, inda kuma tuni aka tafi da 'yan uwansa gurin 'yan sanda. Mai magana da yawun 'yan sandan Kano, Abdullahi Haruna, ya tabbatar wa da BBC faruwar wannan lamarin, kuma ya ce ana gudanar da bincike. Wannan ne aikin ceto na uku cikin ƙasa da makonni 2 da aka yi na mutane masu buƙata ta musamman da 'yan uwansu suka yi musu ɗaurin talala a jihar Kano.